Wa'annan su ne wakilan ƙasar Amerika, mataimakin shugaban ƙasa da kuma ministan harkokin tsaro da kuma jakada na kusa da Trump kenan, wanda suka ziyarci Islamabad a jiya. Don Allah ku duba irin yadda suka zo da motocinsu, saboda zunzurutun ma ba su yadda da Pakistan ɗin ba. Gani suke yi kamar dai irin dai abin da suke yi wa wasu ƙasashe, sai an zauna meeting su harba bom ko kuma su zo su tada zaune tsaye. Wato dai duk wani abin da suke tunanin sun kulla fa da kuwa da suka yi da Iran ta zo ta warware, ta gane su, ta fara maida musu yaran da suke yi. To zunzurutun wannan rashin yaddan ne fa suka zo da matakan tsaron su, suka zo da motocin su bulletproof, suka zo duk dai wani kai daidai da abincin su, aka ce har ruwan shan su da shi suka zo. Abu dai a tsorace, su kansu ba su yarda da kansu ba. Ku kun san da cewa idan ba Jamhuriyar Musulunci ba, babu wacce za ta ɗauko mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi Iran idan cewa ta yi shugaban ƙasar da kansa ya zo, wallahi sai ya zo. Idan cewa ta yi ya zo, wallahi sai ya zo. To dai kun gani zunzurutun cewa sun tabbatar da cewa sun san abin da suka kulla, kuma suna tunanin abin da suka kulla fa an warware kuma an ƙara kulla musu. Yau ga da abin da suka zo da motocinsu da jirgin samansu da ruwan sansu, duk wani abu nasu, har da ma wanda bodyguard ɗinsu da kwamfutocinsu da komai. Kai, wallahi ko iya wannan mun ci nasara. Ga kuma wakilan ita kanta Pakistan ɗin, kuma ga wakilan Iran ɗin nan. Ga sanan su ma inda aka zo aka zazzauna, inda kowa an kawo shi za a zo a tattauna akan a tattauna ɗin. Gashi nan kuma yanzu insha Allah komai ya ci gaba. Wallahi wani abu sai Jamhuriyar Musulunci. Allah ku riƙe Allah, wallahi duk wanda ya riƙe Allah ba wanda ya ishe ga bayansa. Yau dai ga Jamhuriyar Musulunci ta kai ta kawo, sai ta zaɓa. Bayan ta zaɓa ɗin ma, ko ana so ko ba a so, sai an taso ɗin. Amma a tasowar kai kanka ka san da cewa a yanzu haka idan aka ce musu ket, wallahi fita za su yi da gudu ko kuma saki fitsari a zaune saboda zunzurutun tsoro. Su yanzu gani suke har a zo a gama tattauna wannan fa za a kawo hari. Abin da dai suke yi dai sun tabbatar da cewa yanzu an yi musu. Ka san idan ka tabbatar da mutum mugu ne, ka nuna mai kuma ka san muguntarsa kuma ka fisa muguntan, to duk duniya ba wanda zai fi tsoro in ba kai ba, saboda kai ka san sa, ka san takunsa, ka san motsinsa. Shi yasa aka ce ka tsoraci wanda ya san halinka, ka tsoraci kuma wanda ya san irin makircin da kake makirta. Idan kai sake ya juyo kanka, to ka shiga uku. To abin da ake yanzu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci kenan. Ta taso da su sun zo, kuma dole su zo din, kuma dole su bi sharuɗoɗi din, kuma dole a tsayar da yaƙin, saboda idan ba haka ba rangar za a yi. Kimar da mutuncin da komai daɗa cewa ga da dai mun san kawai za a je shan shayi ne a ƙara komawa. Yadda za su je su shirya, su ma ka za su je su shirya. Yadda za su je su kai, dole fa sai sun bi biyayya, dole ne, dole ne, saboda duk abin da zaka buga ka tuna ka tuna, to ita Jamhuriyar Musulunci ta dame su, ta danne, ta sani kuma ta sani. Idan kuma suka ce za su tada din, shafe su za a yi. Sun san an san tafi ƙarfin su din. Ƙasa ɗaya, ƙasa 11, har da walfawa a ciki, har da wata zuciyar duniya ga baki ɗaya, wacce ita ba wanda ya isa ya hana ta, ba kuma wanda ya isa ya sa ta. Yau gashi an hana ta, an sa ta, kuma dole ta yadda, kuma ta zo ta durƙusa. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Rahoto ya nuna cewa wani tanki mai ɗauke da tutar a Rasha ya wuce ta mashigar Hormuz a jiya da daddare ba tare da wani matsala ba. Wannan labarin an same shi ne daga Bloomberg. Tofa ya nuna cewa a kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Rasha da Iran yana nan, duk da cewa ba wanda ke bi, amma kun gani sun bari ƙasar Rasha sun tafi.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, a lokacin da ya je Zinder, ya yi wani bayani, wato idan ka kalli harin da ya faru a Yamai, to tabbas saƙon ya je musu. Kuma dama ya gaya mana cewa za su ci gaba da turo 'yan saƙo. Idan suka ga ɗan saƙon yana zuwa baya komawa, wata ran da kan su za ka gansu. Kuma ya ce ku ci gaba da tsayuwa irin tsayuwar da kuke yi, ko da sun zo da kansu su tarar da ku a tsaye, su gane ba laifin ɗan aike ba ne ba, a'a, 'yan Nijar ne suka farka daga baccin da suke yi, mummunan mafarkin da suke yi ko dogon baccin da suke yi ne suka tashi. Kuma haka ya kai, kuma haka ya tabbata. Sun zo da kansu ko sun fara zuwa da kansu, amma saƙo ya isar musu tunda sun fara ƙirga gawawwaki. Tun suna ƙirga gawawwakin 'yan saƙonsu, yau far sun fara ƙirga gawawwaki daga cikin gawawwakinsu ko daga cikin halittunsu da suke cikin ƙasashensu. Ni ban yi mamaki ba, duk da 'yan uwana ga suna ta mamaki cewa an ga ɗan ƙasar Faransa a cikin wannan farmakin da aka kawo ma Nijar. Ni a wannan marar da ake, ko da Emmanuel Macron za a kama cikin tawagar wanda suka zo ma Nijar ta'addanci, ba zan taɓa mamaki ba, domin na san abu ne da arina an saci zanen mahaukaciya. Kuma idan kuka kalli harin da aka yi Yamai, wani Zaɓi ne suka ma kansu, ba hari ne da aka shirya 'yan kwanaki kaɗan ba, a'a, tsari ne da an ɗauki lokaci ana cikinsa. Wato sun ga kamar lokaci zai ƙure musu ne, sai suka ce to bari su yi amfani da wannan damar da suke da ita da ba ta tabbas, domin sun san cewa a daidai wannan gabas ba lalle ba ne su kai labari, amma suna ganin za su iya kai labari. In kuka kula, duka Yamai an sanya kyamarori ana kula da abubuwan da suke wuce a cikinta, amma ɓangaren da suka kai wannan farmakin kyamarori ba su wadatu ba. Wannan kyamarorin da ake sakawa a cikin ƙasar shine ɗaukan musu hankali, sai suka gane cewa fa idan suka yi wasa to wankin hula zai kai su dare. Bari su yi farmaki a daidai wannan lokaci domin ba su da zaɓi ne, ɗayan ukun ne: ko dai su fasa kai harin, ko su kai shi a yanzu, ko kuma su bari kwaɓa su ta yi ruwa. To sai suka ce bari su kai a yanzu da suke ganin kamar da dama-dama, domin dama duk wani wurin da za su iya su kai su farmaki da zai iya tasiri duk an tsare shi. Wannan ɓangaren ne ya ɗan sauro kaɗan daga cikin abin da za su iya farmaka. Yamai akwai guraren da suke da mahimmanci wanda in sun taɓa su an san tabbas sun yi ko kyakkyawan yunƙuri ne, sun so su yi ɓanna ne, amma sai dai ina, wankin hula ya riga kai su dare. Abin da ba su yi tsammani ba, ko da yake yana cikin lissafinsu, amma dai sun ji a jikinsu, kuma zuwa yanzu sun fahimci inda aka dosa. Kuma kar ku yi mamaki yan uwa dan an kai farmaki a cikin birnin Yamai ana kiran cewa babu tsaro. A kwanakin baya kaɗan da suka wuce, in ba ku manta ba, a fadar White House ta America kenan, inda ake tunanin ma can ne iyakar tsaron ko, to a fadar aka zo aka gaba kusa da fadar shugaban ƙasa kenan, aka zo aka kashe har da 'yan sanda a wurin wani ya kai farmaki. Kun ga abin da muke cewa, ba farmakin ba ne muke cewa ba za a iya kawowa ba, amma duk wanda zai kawo farmaki to yayi ban kwana kuma ya sallama da iyalansa. Wannan shine albishirin da muke ma duk wani ɗan ta'adda. Da yardar Allah, da yardar Allah, insha Allah 'yan Nijar su za su tsare Nijar da kansu, ba sa buƙatar taimakon wani in ba Allah ba.